ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 24 ko 25 ga watan Dulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2024, in labarin ya inganta, haihuwar Annabi Isa. Wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na shehin malami Wahid Abdul na shehin malami Abdul Gani Al-Maqdisi, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana ta Lahadi a wannan masallaci na Juma'a namu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu, a wannan unguwa ta Mabiyar Layout a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Idan ba mu manta ba, muna cikin babinmu da ke magana akan qisas. Muna cikin kitabul qisas na wannan littafin, kuma mun karanta hadisi na ƙarshe a satin da ya gabata, darasi na 108. Yau za mu tashi darasi na 109, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu cewa awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati ad-dima. Farkon hisabin da Allah zai yi tsakanin mutane shine na jini. Shi a hadisin da muka kwana a satin da ya gabata, insha Allah ta'ala. Mun ji abin da Allah tabaraka ta'ala ya hore muna cikin abin da muka faɗa. Yau za mu tashi cikin hadisi wani babi, za ku same shi alhadisun rabi wa salasuna ba'da abin da as-salasu mi'a. Wani wuri za ku same shi alhadisul khamis wa salasuna ba'da salatu mi'a. Hadisi na 334 ko kuma 335, an Sahal bin Abi Haithama, Sahal ibn Abi Haithama al-Ansari, Sahal ibn Abi Haithama al-Ansari, Allah ya kara masa da shi ne ake kira Amir bin abin nan Sa'ida bin Amir, yana cikin kabila Bani Hari, cikin yan kuma Batsanul Aus ne, dan Madina ne. Yace in talaka Abdullahi bin Sahal wa Muhayyisatu bin Mas'ud ila Khaybar, wa hiya yawma idhin sulhun. Kun gane ko? Fatafarraqa fa ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal wa huwa yatashahhatu fi damihi atila fadafanahu, thumma qadima al-madinata, fanṭalaqa Abdurrahman bin Sahal wa Muhayyisatu wa Huwaysatu ibn Mas'ud ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, فذهب عبد الرحمن يتكلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو فقال صلى الله عليه وسلم: كبر كبر، وهو أحدث القوم، فسكت، فتكلم فقال: أتحلفون وتستحقون قاتلكم أو صاحبكم؟ قالوا: وكيف نحلف ولم نره؟ قال: فتبرأكم يهود ب50 يمينا. قالوا: وكيف بأيمان كفار؟ فقاله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Sahih al-Bukhari, hadisi na 3173, da kuma Imam Muslim, da kuma a cikin Jizya ya hatar da shi cikin babin diyya, hadisi na 6898, Imam Muslim 1666 a cikin Sahih Muslim a cikin Al-Qasama. Wa fi hadisi Hammad Gariwa Imam Muhammadin faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqsimu 50 minkum ala rajulin minhum fayudfa'u bi rummatihi. Qalu amrun lam nashhadu kayfa nahlifu, amrun lam nashhadu kayfa nahlifu. Qala fatubarri'ukum yahudu ya abin yahud bi aymanin 50 minhum. Qalu ya rasulullahi qaumun kuffaru. Wannan riwaya babu ta Abu Bukhari, tana a cikin Muslim kawai. Kun gane ko? Yana da kyau duk inda muka kaga inda anka ce babu ta a cikin Buhari ku kiyaye, saboda ya sa sharaɗin duk hadisin da annan na Bukhari da Muslim ne, amma matsayinsa na ɗan adam ya yi kurakurai. To nan yana daga cikin kurakuran da ya ce yana cikin muttafaqun alaihi. Wannan lafazin babu sai a Bukhari. Wa fi hadith madha Sa'id bin Ubayd shi ma fakaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuqila damuhu fawadahu bi mi'atin min al-ibli sadaqa. Shi ma wannan yana cikin Muslim, babu shi a cikin Bukhari. Imam Muslim ya zo da cikin al-Qasama. Kun gane ko? Bari mu ji hadisin. An Sahal bin Abi Haisama radiyallahu anhu, daga Sahal ɗan Abi Haisama Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala Sahal ibn Abi Haisama ke ba mu labari, ya ce in talaqa Abdullahi bin Sahal wa Muhayyisatu bin Mas'ud, da Abdullahi bin Sahal da wani sahabin manzo Allah ana kiransa Muhayyisatu bin Mas'ud, sun je ila Khaybar, a garin Khaybar. Kun san Khaybar manzon Allah ya ci ta da yaƙi. Ko da sun ka zo wahiya yawma idan sulhun, a lokacin garin Khaybara ana zaman lafiya da su, an yi sulhu. Su a Khaybara Yahudawa, manzon Allah ya yi sulhu da Yahudawa. Da suka zo, sun zo ne wurin harkokinsu ne da kullum na kasuwanci, tun da gari an zauna lafiya babu matsala. Fata farraƙa, wannan yayyinan, wannan yayyinan. Kun san bai hude babu aminci, ko in ce mara shi imani babu aminci. Ko da sun kararraba, fa ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal. Ko da Abdullahi abin da Muhayyisa ya sami Abdullahi bin Sahal, ko da ya cin masa, wa huwa yatashahhatu fi dami qatilan, yana birgima cikin jininsa an kashe shi. An yi mai bugun da bai iya amsawa, bai iya gane kowa, kuma ransa ya kusan ya fita. Ma'ana an kashe shi. Kisan da baya iya magana, baya iya motsi, baya irin da ka iska mutum yana ɗaukar rai, haka ya same shi cikin jini, an kashe shi, ya mutu. Aka yi abin da aka yi, ya ƙarike fada fanahu, ya turbuɗe shi a can. Sun maƙadimal Madina, sai ya dawo garin Madina. Fan alaq Abdurrahman bin Salim. To mai gadonsa shine Abdurrahman ibn Salim, dan uwan Abdullahi bin Salim kenan. Abdullahi bin Sahal, Abdurrahman bin Sahal. To Abdurrahman bin Sahal shine kane gawa ga Abdullahi bin Sahal. Sai ya so kama hanya da shiya wa Muhayyisatu wa Huwaisatu ibna Mas'ud. Muhayyisa da Huwaisa dukkanin su ɗayan Aba Mas'udin ne. Suka je ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba manzon Allah labarin abin da ya faru tsakanin su da suka je garin Khaibara, alhalin kuma an yi zaman sulhu da wa da Yahudawa, ga ɗan uwansu kuma an kashe, kuma suna zargin Yahudawa na kashe shi. Ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo wurin manzon Allah. Fa dhahaba Abdurrahman ya takallam, sai Abdurrahman yana ganin yayi haƙƙi, sai so yayi magana cewa manzon Allah an kashe ɗan uwana, ina neman haƙƙin jininsa, kuma Yahudawa na kashe shi. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce kabbir kabbir, a'a, babba ya fara magana, babba ya fara magana. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wanda ya fara magana, wanda ya kamata ya fara magana ya karanta jawabinsa shine wanda yake mafi girma a cikin ku. Kun gane ko? Kaga wani yana karantar da mu in matsala ta faru ashe a wani lokaci manyan mutane ya kamata su tattauna a kanta. Ba manyan mutane ba su yi shiru ba, sai manzo Allah ya ce kabbir kabbir. Qalu a wa huwa ahadathul qaumi, shi ko shine mafi ƙarancin shekaru cikin waɗannan mutane, don yanzu sun koma qaum saboda jam'i ne. Fasakata, sai ya shiru, fata kallama da Muhayyisa da Huwayisa, sai suka yi magana. Faqala, suka ce ya Rasulullah, mun je a Khaibara wurin sana'o'inmu na yau da kullun, ya Rasulullah.
Kuma da ni, kamar da kuka samu da ni Muhayyisa ke magana, da Abdullahi bin Salim tare muke yi wannan tafiya. Na je na yi nan wurin neman abin da na ci, shi ma ya yi nan wurin neman abin da ya ci. Kowa ya nema, tunda mun je mun yi sulhu da mu da Yahudu, mun san akwai zaman lafiya. Ko da ni dawo a hanya ta, sai ni tarar da Abdullahi bin Sahalin a cikin jini ya mutu. Kuma mun san Yahudawa na kashe shi, su suke zargi. Kun gane ko? Ina buƙatar ku biyu karatun ga da kyau, saboda kamar irin waƙoƙin da ka faruwa dai Najeriya a yau. Ina ta mun fahimta. Yanzu kaga ɗan mutum ya iska ma irin harkokin da aka nake da nafin, da an kai hari ga gari, wa kai hari? In an kama, in ba a kama ba, wa ake zargi? Fulani. In an kama, in ba a kama ba, Fulani ake zargi. Sai a ga ɗan mutanen gari sai su iskan ma wata rugga, sai gaba ɗaya su harma wannan rugga ɗin sai su kashe ta. To su ma sai waɗannan mutane sai sun ka zargi Yahudu. Muna tare? Sai sun ka zargi Yahudu. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce to ga mafita, in dai da awaza ku yi ta cewa bi cewa an yi muku kisa, sai annabi ya ce atahallifuna, za ku iya rantsuwa ku ce kun rantse da Allah Yahudu ne? In kun ka rantse da Allah, wa tashiquna qatilakum, sai ku cancanci haƙƙin ɗan uwanku da anka kashe. Ko naku ya sadamu? Eh, sai naku bai da shi ko? Sai ku cancanci jinin ɗan uwanku, aw sahibakum, ko ɗan uwanku abokinku. Qalu, sai suka ce wa kaifa na halifu, manzon Allah, ya zamu ya rantsuwa, walam narahu, alhali ba mu ga lokacin da ake kisan sa ba. Mu dai mun san a Haibara an kashe shi, tunda ko a Haibara an ka kashe shi, dole ko Yahudu ne. Kun gane ko? Kamar yadda aka ce tunda ko an ka kai hari, to dole ko Fulani ne, don su ka al'ada suke kai hari a Najeriya. Wannan shine yanke hukuncin duk wani bahillaci a Najeriya yau yana cikin haɗari, da an haɗu da shi an dai an yi ta'addanci, suna ne marigayi. Wannan matsalar irin ta ta faruwa zamanin manzon Allah. To bari mu je da manzon Allah ya walwale wannan matsala din, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, suka ce ya za mu yi rantsuwa, walam narahu, kuma alhali ba mu gan shi ba lokacin da ake kisan sa, walam narahu, alhali ba mu gan shi ba. Qala, annabi ya ce to fatubri akum yahudun bi 50 yaminan. To Yahudawa za su barrantar da kan, za su barranta ga gare ku. Yanzu ba kuna zargin su ba? Manzo Allah ce za mu ba Yahudu dama su yi rantsuwa 50. Rantsuwa nawa? Rantsuwa 50. Wannan za ku ji bambancin haɗarin kisan ɗan adam da girman darajar da aka jinin ɗan adam. In an ka ce an kashe ɗan adam, kace an kashe ma ɗan uwa, ga wanda kake tuma, to ga ƙa'ida sai ka rantsuwa 50. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, shi ya kashe ma ɗan uwa har sau 50. In ka ce baka rantsuwa, to shi ko wanda kaka tuma a ba shi dama shi ma ya rantsuwan na 50. Za mu ji ƙa'idodi na malamai nan sa. In kuka ce an kawo muku hari an kashe muku ƴan uwa, to akwai dokar Allah a cikinta. Ba haka Allah ya ba mu kara zube ba ga banza ko alama. Za mu ba Yahudawa dama su yi rantsuwa da 50 don su barantar da kansu daga tuhuma. Ƙalu, suka ce wa kaifa bi aymani kuffari, manzon Allah, ta yaya za ka yadda da rantsuwa arna waɗanda ba su da amana? Kun gane ko? Kamar a ce dai har yanzu in an ka ce Fulani ne, sai wasu su ce wallahi mu ba mu san Fulanin ba, ba ƴan uwanmu ba ne. Sai a ce wallahi ƙarya ne, su suke ba su mahauka. To da wani dalili? Da wace hujja? Wani dalili kun ka dogara da shi? Dole ga ƙa'ida akwai abin da mai suna nai damar da ake baiwa ɗan adam ya faɗi ka faɗi. Wannan musulunci yana da ita. Kun gane ko? Shi yasa ko a kotu in ka zo ka yi da awato sai ka kawo hujja. Shi yasa manzon Allah ya ce to ya za a yi kuna iya rantsuwa 50? Suka ce ya Rasulullahi, ya za mu yi rantsuwa ba mu na an kai? Mu da mun iskan magawa ce kuma a garin Khaibar, don haka ga mutanen Khaibar na kashe shi. To za mu ba Yahudu da masu yi rantsuwa 50. Suka ce to Yahudawa kafirai ne, suna iya rantsuwa. Shi ko manzon Allah ba azzalumi ba ne, bai zalunci, tunda babu shaida dole sai ya ba da kariya ko ga wanda ba musulmi ba ne. Manzon Allah baya zalunci. Rikici yayi tsamari, Fa aqalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam min indihi, sai manzon Allah ce to bari in biya kuɗin fansa na jinin wannan bawan Allah ɗin. Manzon Allah ya ce to yanzu kun ga Yahudu ana zargin ku babu shaida, ballan cira mu ce sai kun biya diyya, ko kuma ku ɗin nan ya za a yi ku biya, babu, ba ku da shi. Shi yasa Imam al-Bukhari da ya zo da wannan babi, da ya zo da wannan hadisin, takin babi yayi. Ga babin da Imam al-Bukhari ya kawo hadisin, in ka zo cikin Sahih al-Bukhari ƙarƙashin Kitabul Jizya wal Mawada'a, kun gane ko, littafin da ke magana akan jizya da kuma zama a yi tattauna a daidaita tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, tsakanin masu ta'addanci da waɗanda ake tuhuma da ta'addanci, waɗanda ake tuhuma da ta'addanci da kuma wa da musulmai. Haka Imam al-Bukhari ya kawo shi, sai ya kawo shi babul mawada'ati wal musalahati ma'al mushrikina bil mali wa ghairi wa ithmi man lam yafi bil ahdi. Babul mawada'ati, Imam al-Bukhari sai ce babin da ke magana akan a zauna a tattauna, wal musalahati da a zauna a yi sulhu, ma'al mushrikina tare da mushrikai, bil mal in ta kama a bayar da kuɗi a zaman sulhu. Ɓangarora guda biyu malamai suka ce a nan in ɓangaren musulmai adda ƙarfi to kafirai su bayar da kuɗi a zauna a yi sulhu don su samu zaman lafiya. Kun gane ko? In ɓangaren musulmai adda rauni to musulmai su bayar da wani abu don a zauna a samu zaman lafiya. Duk wanda an kai ya ƙarfi to ya kamata ya sassauto bilmali wa gairihi ko wani kuɗi kuma, in ji Imam Bukhari. Wannan ba fahimta ta bace, fahimta Imam Bukhari ta. Yace kuma wa ithmi man lam yafi bil ahadi, da zunubin wanda bai cika wa ba, bai cika alƙawari ba. Zunubi in an ka zauna aka wannan yarjejeniya, in an ka zauna an kai wannan sulhu, to inda baki an ka zauna an kai, ku zauna da mu da ku, kun taɓa mu mun taɓa ku, ko kuma ku ba musulmi ba ne, mu musuluncin mu ya yarda a zaman da mutane masu abin da masu adalci, ba mu sun tashin hankali, ba mu sun tsangwama, ba mu son bautar wani wanda ba Allah ba ga fili, ba mu sun kaza, ba mu sun kaza, sai a zauna a yarjejeniya. Kun gane ko? Wannan tsarin kenan. Ko kuma a'a, ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. Kun gane ko? A zauna to amma yaya za a yi zaman? Sai an ba mu wani abu za mu yadda. To in an kai wannan babu matsala. Sai Imam Bukhari sai ya take da ya kawo babin, sai ya kawo ayar Alqur'ani a suratul Anfal da Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ko sai Allah ya ce innahu huwas samiul alim. Allah ya ce wa in janahu lis-salmi, idan mushrikai sun ka karkato, wata fassara kenan. Shi Imam Bukhari cewa wa in talabu, in sun ka nemi a zaman sulhi. Ba misali yanzu kamar a ce yanzu misali 'yan ta'addan Najeriya akwai wanda sun ji wuta sun ce suna son a zaman sulhu, sai suka ce su ba sai da a zaman sulhu ba. Ai in mutum ya ce ya da a zaman sulhu ba matsala, a zauna ɗin. Shine Allah ce in za a zaman kuma wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. A zauna amma ka dogara ga Allah. Don mi? Sai Allah ce innahu huwas samiul alim. Don shi Allah mai ji ne, kuma Allah masani na ga duk manufar da kuke da ita ku musulmai, kuma Allah masani na ga manufar da ke ga 'yan ta'adda. Kun gane ko? Allah ce wa in yuridu an yakhada uka, in manufarsu su yaudare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai shugaba na musulunci, fa inna hasbaka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ko fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. In suna nan a zauna a yi sulhu don su samu kilan ba su shirya ba su sake wani sabon salo su yi yaudara. Wa in yuridu an yakhada uka, manufarsu eh yanzu bala'i ya kai bala'i, a zauna a yi sulhu dai. Sun ji wuta, wahala ta yi musu wahala. Allah ce kakka damu, zauna a yi sulhu din. Fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Shi ya ƙarfafa ka da taimakonsa, ya ƙarfafa ka, ya baka masu imani, masu imanin gaske. Kun gane ko? Allah ya taimake ka, ya taimaki mu'minai, ɗarme musu imanin su. Wa allafa baina qulubihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa zukatan masu imani. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ce da ka ɗauki duk dukiyar duniya gaba ɗaya ka ba su wa a samu zaman lahiya, Allah ce baka iyawa. Walakin Allah allafa bainahum. Allah shi ya haɗa mi zukatansu. Suwa kenan?
Masu imani sai Allah ce innahu azizun hakimun. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Don hakan ga duk lokacin da masu imani sun kace za su zaunawa a yi sulhu, to in dai tsakani da Allah za su yi, Allah zai taimake su. Don mu ce Allah ya fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Wa man ittaba'aka ko minal mu'minina, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minina, ya kai annabi Allah ya ishe ka, kuma Allah ya ishi duk wanda ya bi ka cikin imani. Ko yau, ko gobe, ko jibi, ko gata, ko citta an kai zama na tsakani da Allah, ko da wanda an ka zauna da shi ya yaudara, sai Allah ya ba mai imani nasara. Sai Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan. To malamai da suka zo fassara hadisin sai suka ce wan anna hadhihi al-aya, wannan aya dalatun ala mashru'iyyati al-musalahati ma'al mushrikin. Wannan aya tana nuna ya halitta a zaman sulhu da mushrikai. Kun gane ko? Sai suka ce kuma tafsiri janahu bi ma'ana talab huwa lil musannif. Haka Imam al-Bukhari ya fassara, wa qala ghayruhu ma'ana janahu ay malu, idan suka karkato. Wa qala Abu Ubaida ya ce as-salmu was-silmu bi ma'ana wahid, inji Abu Ubaida. Kun gane ko? Abu Ubaida ɗaya na daga cikin malamai magabata, masanin fiqhu, masanin hadisi, tsara su Imam Malik, yana littafi Kitabul Amwal. Yace ho sulhu. Abu Amr ya ce as-salmu bil fatha yana nufin mi as-sulhu, was-silm bil kasra yana nufin al-islam. Kun gane ko? Yace cikin wannan aya dai al'amru bis sulhi muqayyadun idza kana al-hadd lil islam abinna al-masalaha. Nan aya tana magana idan da Allah ya magana sulhu a nan, in dai nasara da ɗaukaka da cin nasara ga musulunci take, suka ce to lallai wannan sulhun shi ya dace. Amma idan kana islamu zahiran alal kufuri wa lam tazhar al maslaha fil masalahati fala. In ko ya kasance eh lallai musulunci zai bayyana, amma babu wata maslaha da za ta bayyana akai, suka ce to babu wani fa'ida ga sulhu. Ina wata fahimta wannan wata fassara ce daga cikin fassarorin da malamai suka yi. Sai suka zo ga wannan hadisi namu, suka ce qissa al-gardu minhu qawluhu na qissa wannan Sahal bin Abi Khaythama fi qissati Abdullah bin Sahal wa qatlihi bi Khaybara, wal gardu minhu in talaqa ila Khaybara wa hiya yawma idhan sulhun. Wa fahima al-Mahalab min qawlihi fi akhiri fa aqaluhu. Annabi ya bayar da diya din na Annabi sallama min indi. Me yasa annabi ya ɗauki kuɗi ya bayar don a zauna lafiya? Yace nan min indihi annahu yuwafiqu qawluhu fi tarjama, don zancen Imam al-Bukhari abin da mi suna nai ko kuma maganar manzo Allah ta yi daidai da tarjama da Imam al-Bukhari ya littafi. Yace kuma wal musalahatu ma'al mushrikina bil mali, fa qala ya ce inna ma waddahu min indihi itlafa lil Yahudi wa tam'am fi dukhulihim fil islam. Abinda yasa manzon Allah sallama ya bayar da wayannan kuɗin da wannan zaman da an kai da su wayannan kafirai, don annabi ya karkato da yahudu da tamanin Yahudawa su yi su musulunta, shigo musulunci. Haka muka ce to kenan ko 'yan ta'adda in dai ana tamanin cewa za su gyaru, ba lahina gwamnati ba su kuɗi a zauna a yi sulhu ba. Kun gane ko? Kuma 'yan ta'adda na ko'ina, har na arewacin Najeriya, kamar yadda an kai amfani da kuɗi, an kai amfani da kuɗi, an kai Ministry for Niger Delta don 'yan yankin Biafra, 'yan yankin Niger Delta, yankin abin nan Iyamurai ma'aman abuta arziki masu arzikin man fetur, su bari a ɗibi man fetur, su bari ƙasa ta zanna lahiya. To ko nan ma in an san yadda za a bi, manyanmu masu ilimi, masana, ƙwararru sun san hanyar za a bi a zauna a samu zaman lahiya ko da kuɗi ba lahi ba ne. Ina wata fahimta. Wannan shine fahimtar da malamai suke ma wannan. Suka ce wannan ita ce fahimta. Wa hadha alladhi qalahu, wannan magana da abin da mai suna ne malamai faɗa, ya ce fa abin nan yarudduhu ma fi nafsil hadith min gairi hadha tsari. Yace abin da ke cikin nasin hadisin yana mayar da wannan magana din. Fakari annabi sallama an yubtila damu. Za mu karanta wannan hadisin. Annabi ya kyamaci a ce jinin wannan bawan Allah ya ga banza. Kun gane ko? Sai ce fa innahu mushirun bi anna sabab ita'ihi abin da mi suna ne diyati. Wannan shine dalilin da yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar da mi diyarsa. Kun gane ko? Kana tayyiban liqulubi ahli. Manzon Allah ya bayar da diyarsa da wurinsa don ya dadanta mu ƴan uwa rai, ƴan uwan wanda an haka shi. Wa yahtamilu an yakuna kull abin nan kullum minhuma sababun lidhalika.
Yana iya yiwa kuma Annabi sallama ya amfani da wannan na ƙilan don ya karkato ra'ayin Yahudawa su musulunta, ko kuma don ya daɗanta ma wa ‘yan uwan da aka kashe. Wa bi hadha timu tarjama. Sai dai malamai suka ce asalin mas'ala, wannan matsala malamai na da saɓani, kamar Al-Walid bin Muslim ya ce sa'altul Auza'i amma wa da ati Imam al-Muslimin ahl al-harbi amma malin abin yu'addinahu ilaihim. An tambayi Imam al-Auza'i, shin yana halitta ga shugaban musulunci ya ɗauki kuɗi ya ba waɗanda ake yaƙi da suwa? Ƙala, sai Imam al-Auza'i ya ce la yasluhu zalika illa an daruratin, sai dole. Sai in dole ta kama babu yadda za a yi a ba su kuɗin, dole a ba su kuɗi. In ji Imam al-Auza'i. Ka shigulul muslimina an harbihim, kamar musulmai suna da wani abu da shagaltar da su daga yaƙin su. Me ya shagaltar da su? Yana iya yiwuwa suna cikin wani rauni, ba ƙarfi kenan. Kun gane ko? Ba kayan faɗa, ba tattali, ba shiri, ba yi masu, to me ya kamata? Bahaushe ya ce faɗan da baka iyawa ka mai sai wargi. To in dai an san ba a iyawa, to abin da ya kamata a zauna a yi sulhu. In ko ana iyawa, to gaskiyar lamari bai kamata a zauna a yi sulhu. Ina fatan mun fahimci wannan. To me yasa wani lokaci muke ta magana muna a yi sulhu, a yi sulhu? Don gwamnoninmu da ke da'awa ba su sulhu da 'yan ta'adda, gwamnonin ba su iya faɗa da 'yan ta'adda. Ba su da jami'an tsaro, ba su da kayan faɗa, ba su da kowane irin shiri. Abu guda a gare su shine baki na 'yan social media. An kashe 'yan uwanmu da safe, an kashe 'yan uwanmu da rana, an kashe 'yan uwanmu cikin dare, an kashe 'yan uwanmu a cikin gida, an kashe 'yan uwanmu akan titi. Sai mu zura idanu, ya kamata a ce kana da yadda za ka yi, ka yi shiru ana ta kasan ma 'yan uwa. Ba ka iya ɗaukan makami don baka da shi, ba ka iya faɗa don baka da ƙarfi. To kuma a ce duk da bakinka ba za ka iya tahowa ka zauna ka ce kai in dai akwai mafita a to a zauna a dibi mafita ba. Ai yana da matuƙar muhimmanci a lura da wannan. Ko 'yan siyasa, shekaran jiya ina kallon hirar da BBC ke yi na cika kwana 100 ɗin da shugaban ƙasa mai ci yanzu ya yi. Sai sun kai hirar da shugaban 'yan adawa shine Alhaji Atiku Abubakar. Yana ganin kasawa gwamnatin shugaban ƙasa game da 'yan ta'adda. Suka ce mai to yanzu 'yan kai na fa, shin yaƙin su za kai ko sulhu za kai? Yace duk wanda ya samu. Ka kenan ya nuna cewa lallai dole a hanyoyi guda biyu ne, ko yaƙi ko sulhu. To dole sai a dibi wace maslaha ta fi sauƙi, shin bari ai ta kisan al'umma shine mafi mafita ko yaya? Shi yasa Imam al-Auza'i ya ce in kuna da kayan faɗa la ko alama, ya ce la ba'as an yusalihahum ala ghairi shay'in yu'addinahu ilaihim. Ba wani abu, ba wani abin nan ba ya kamata a yi sulhu da su, amma ba ka a ba su komi. Kun gane ko? Kama wa a'a fil Hudaybiyya, kamar yadda ya faru a yaƙin Hudaybiyya. Yaƙin Hudaybiyya an yi sulhu tsakanin manzon Allah da mutanen abin nan Makka. An zalunci manzon Allah, an ci amanar manzon Allah, an yaudari manzon Allah a cikin yaƙin a cikin sulhun Hudaybiyya. Har sai da ta kai ga lokacin da ana sulhun, da an ka shirya zalunci da cin amana, kamar yadda kuka san ana sulhun yanzu. Mutanen Makka sun ka ce manzon Allah, shekarar ga dai ba a bari a yi umra. Ɗaya, sannan duk wanda ya musulunta daga yau ya te Madina sai ka mai sai. Manzon Allah ce na yadda. Duk wanda ya baro Madina ya dawo inda muke muku ba mu mai damma. Manzon Allah ya ce ya yadda. Kaza sun ka jira manzon Allah. Umar ya ce ya Rasulullahi alasna alal haq. Manzon Allah ba mu akan gaskiya ne halal. Manzon Allah ce muna akan gaskiya. Ya ce to manzon Allah wanga sharuɗa da suke samu ne sun yawa, ya za mu ɗauki kaskanci? Manzon Allah ce Umar ya kakkamanta ni annabin Allah ne. Kakkamanta ni annabin Allah ne. In an kai sulhu akan zalunci, in dai ku masu gaskiya ne, wallahi fa inna hasbaka Allah. Allah ya ishe ka. Allah ya ishe ka. Shi yasa nan mala yake cewa Imam Shafi'i ya ce idza da'afa al-muslimuna an qitalil mushrikin jazat lahum muhadanatuhum ala ghairi shay'in yutunahum. Imam Shafi'i ya ce ya halitta in musulmai ba su da ƙarfi suna faɗa da mushrikai su zauna su yi sulhu da su, ko da ba su ba su ko ɗari kuma. Kun gane ko? Yace li annal qatl lil muslimina shahadatun, dan in yaƙi dai an kai su ma suna iya cewa ba su ba da komai, dan ko kashe musulmi an kai ai shahada ne. Daya. Sannan wa innal islam az, saboda musulunci shine mafi ɗaukaka me an yi al mushrikina mushrikuna afwan aba mushrikai ala an yakuffu anhum akan su rabu da musulmai. Musulunci shi ya kamata zai yana da izza, ba sai ya ba da komi ba in yaƙi na ake.
Yace illa, Imam Shafi ya ce sai dai fi halati mukhafati istilamil mushrik muslimina li kasratil aduwi, sai in ana tunanin ana tsoron arna su yi ma musulmai kisan ƙare dangi saboda yawan da aka kafara. In ana tunanin waɗannan mutanen suna wa musulmai kisan ƙare dangi, to babu illa a to a zauna tare da su. In ji wa? In ji Imamu Shafi. Kun gane ko? Yace li anna zalika mimma ari daruriyat. Wannan cikin abubuwan da wajibai mutane su sani, ba wai haka ake cewa a tai ai ta faɗa ba. Yanzu gwamnonin mu Sokoto, Zamfara, Katsina sun ce ba sulhu, amma wallahi tallahi babu wata swahiya da ba a kashe bayan Allah. Babu. Kuma kowanne gwamna na cikin waɗannan ya san ana kashe bayan Allah. Daɗa bawan Allah ɗin nan wasu dukiyoyinsu ne, ba su ji ba, ba su gani ba, a kai musu ta'addanci. Wasu kuma tuma ake yi, wai 'yan ƙabila suna yi ta'addanci, su ma a yanke musu hukuncin kisa. A yanke musu hukuncin kisa. Wannan in ji Imamu Shafi ya ce wa kazalika idza asarra rajulun muslimun falam yatluk illa bi fidyatin jaza. Kun gane ko? Yace haka in aka kamo musulmi bai yiwa a sake shi sai an bayar da fidiya, to shi ina ba da fidiya a sake shi. Kun gane ko? Don haka ga wannan in ka karanta Fathul Bari na karanta na Ibnu Hajarin al-Asqalani. Don haka ga kenan ashe jama'a dan ta'adda in ya kai ga ƙarfin ta'addanci to ya halitta a bayar da wani abu don a samu zaman lafiya. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da kuɗi da kansa da kansa don a samu zaman lafiya, saboda ya sulhu da mutanen Khaibara, kuma ga sun kashe mai sahabi, ga ƴan kwana da awa, amma babu shaida. To don mina za ka ɗauka kai kuma musulmi mabiyin manzon Allah ka ji irin wannan matsala ka ce ka yanke wani hukuncin kisa don kana tuma ƙabilar su ita ta kasan ma ɗan uwa? In kai haka nan kayi adalci? Wannan ƙasama da manzon Allah magana cikin wannan hadisin na yanke hukuncin ana tumarwa ne yayi kisa, ba a tabbatar da shi, malamai sun kace sai da hanyoyi guda bakwai, kamar yadda al-Imam Nawawi baya karantuwa gaba ɗaya cikin Sharh al-Minhaj a mujallar na 6 ya ce na farko abin da ake tabbatar da kasama da shiya a tunkuɗi shubha, a samu wanda an ka kashe kishina da rai. Kun gane ko? A same shi da rai sai ya ce wani ya kashe ni, ma'ana wani ya yi min aibin da ina ganin ba zan tashi ba. To yanzu kun ga babu abin nan kenan ko? Yana ƙara faɗi ba daɗe ba sai ya mutu. Da ya mutu kuma ba a ta wurin alƙali ba. To yanzu ƴan uwa ne na da dama ƴan an ka zo alƙali, wane ne ka tuma ya kashe min ɗan uwa na, ina shaida kai ce ban da shaida, to za ka yi rantsuwa 50. To nan za ka yi rantsuwa wadda za ta tabbatar mara ɗan uwanka ne. Kun gane ko? Nan za a baka rantsuwa 50 sai ka rantse da Allah. Kun gane ko? Wane ya kashe ni, wa huwa qatalani aw darabani. Kun gane ko? Wa in lam yakun bihi athar, ko da ko kilan ya buge ka babu alamar jini, bugun ka yayi kai mutuwa ai kawai ka suki, babu wani abu na jini ko ga jikin shi wanda aka kashe ko ga jikin wanda ya kisa, amma dai tabbas ya faɗi wani ya kashe ni, shikenan wannan ya tabbata. Zamu karanta hadisi manzon Allah ya tabbatar da hukunci da irin wannan. Kun gane ko? Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan kuma shine abin da waɗansu malamai suka ce akai, duk da Imamu Malik su sun ce a'a sai an samu alamar jini ko rauni a cikin ƙasama. Haka Imam Malik ya ce akai, sai an samu alamar jini ko kuma rauni ga wanda an ka buga. Matsala ta biyu, a samu Allah. Kun gane ko? Ina ne lausu min gairi bayyinatin amma al qatl, shine shaida shi wanda ka kilan ka kashe. Kun gane ko? Wanda ka kashe babu wani abu da ya same shi, amma akwai wani wanda a kusa, ko da shi kadai ne. To in ya bayar da shaida cewa lallai kai na kai kisa, shikenan kisan ya riga ya tabbata. Kun gane ko? Shikenan abin ya riga ya yi. Na biyu, na uku, a samu shaidar mutane guda biyu. Kun gane ko? Adalani su same, kuma in aka samu shaida a same shi da rauni, kuma kila raunin nan ya samu kwana ɗaya da shi ko kwana biyu, shikenan. Duk da Imam Malik ya ce shine wannan shi ake kira lausu. Ina wata mun fahimta. Na uku, na huɗu, Wanda ake tuhuma, kun gane ko, wanda ake tuhuma a same shi kisan da an kai, sai a same shi kilan wanda aka kashe, sai a same shi gidan wanda yake ake tuhumar da ya kashe shi. Ana tuhumar wani ya kashe wani kuma an ka same shi gida ne, kaga shi kenan. Ko kuma ana tuhumar wani ya kashe wani, sai an ka samu mota ta a hannu ne ko mashin ɗi ne a hannu ne, kaga akwai abubuwan da ke tabbatar da tuhuma ko babu? To a samu irin wannan, da an samu wanda an ka kashe ko kuma wanda aka tuma da kisa, sai a same shi an halbe wani da bindiga, sai aka kama wani da bindiga, kuma da ma shi aka tuhuma. Wannan na cikin alamomin da ake iya samun tabbatar da kasama. Na biyar, a samu rigima tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Dama akwai rigima, dama akwai jayayya, dama akwai adawa, sai a samu kisa tsakanin ɓangaren guda biyu. Kun gane ko? Dama kamar yanzu misali Yahudawan Khaibara da mutanen Madina, dama akwai adawa tsakanin su, sai aka samu wannan. To shi yasa manzo Allah ya ba da rantsuwa, ya ce ko ku ku rance su 50 ko kuma waɗancan su rance su 50. Kun gane ko? Na shida, a samu abin da mi suna nai, wanda an ka kashe cikin taron mutane kuma ana rigima. Kun gane ko? Mutane ne akwai ana rigima, sai an ka samu gawa a cikinsu. Kaga yau ake tuma ya kashe shi cikin rigima kaza wane ya mutu. Kun gane ko? Ko kuma wanda ya yi kisa ko wanda an ka kashe a same shi cikin kabila. Kamar yanzu mutanen Makka, Madina afwan, wa suke tuma akan kashe dan uwansu a Khaibara? Yahudawa. Don mi? Saboda a garin Yahudu ne. Kun gane ko? To yanzu misali ku misali waɗanda ke iskan ruga, abin da zama ga muna maganganu da yawan waɗansu mutane sun kasa fahimta me muke nufi. Yanzu ɗan ta'adda in ya ta'addanci, babu laifi a kamo shi a kashi, babu laifi a bi shi a cin masa a mai ta'addanci. Amma inda illa take, don me za a iskan ma wanda bai yi laifin komai ba a yanke mai hukuncin kisa? Wannan shine matsala, dan matsala take. Kuma nan da malamai ba za su bari yin magana ba don gudun wani kar ya zage su, don gudun wani kar ya soke su. Kamar irin su daga cikin malaman mu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya jagoranci wannan matsala, mutane na tuba don me yake maganganu irin waɗannan hadisin, kowa ke karanta su, babu yadda za a iya goyi bayan a yanke mata kabila hukuncin kisa kai tsaye, bai yadda. Yanzu misali shekaran jiya an kama wani soja sukutum, ya ɗauko bindigo ya ɗauko albaru sai kusan ɗaruruwa ya yi jihar Kaduna da su. To in haka ne, misa ba yanke wani sojoji hukuncin kisa ba, a ce su ma duk suna kashe mutane? Saboda an san cikin sojoji akwai mutanen kirki. To kamar yadda haka na su ma Fulani akwai mutanen kirki. Ina ta mun fahimta. Yanzu misali wanga da an ce an kama Nijar jiya na ko shekaran jiya, shekaran jiya, tsakanin ku da Allah akwai mai imani da ya kamata ya tausaya mai? Babu. Don mi? Saboda makaman da aga hannu ne, ba wai gari ba ko ƙasa suna tasowa. To iri ne don an kama shi an yi mai hukunci babu illa. Inda matsala take, mutum na ɗaya za a haɗuwa da shi kan hanya, yana da ɗan dabbobi ne yana kiyo, sai a ce wallahi shi ma ɓarawo na, sai a kashe shi, sai a kora dabbobi a kai kasuwa a saye. Wannan shine illa. Duk da shekaran jiya wala wani ya ce min akwai wani wanda ya kawo mai tunkiya mai arha, yana faɗa mai, ya ce arha gare ta, nace a, ya ce wallahi cikin waɗannan na da aka an zuwa ga hilla ni jihar Zamfara. Abin da yasa ban kira ka ba, ba ka kusa ke wai da na su yi. In sai tunke swata kuma ilayya. Ban san wani zan yanki ma ba. To kaga waɗannan matsaloli na waɗanda ya kamata a yi mu zanka lura in sun ka faru gare mu, tunda suna faruwa, dole abin da ya faru a jiya kai amfani da shi don walwale matsalar yau. Kun gane ku? Duk abin da ya shirya da magabatan mu, to shi zai gyara mu insha Allah ta'ala in mun bi hanyar gaskiya. To a samu wanda an ka kashe cikin kabilar dawa da aka tuhuma, muna tumarwa ne ya kashe muna dan uwa, sai an ka samu kuma gawacca an ka ɗauko ta ruga, shikenan. To wallahi ɗan ruga ku haɗu wanda ya kashe ke ko mai muku hukunci. Kun gane ko? Ku ba mu wanda ya yi kisa, shikenan. Kuma ko shi ba mu za mu hukunci ba, za mu kai mu kotu. To inda illa take, inda matsala take Najeriya, shine duk wanda an hakama ya yi laifi, musamman irin wannan na ta'addanci, sai ka rasa wai ina labari. Kuma yana daga cikin abin da kai ga wawaye na da cikin sun kama ɗaukar doka a hannunsu, su ko sai sun kama wani abu da Allah bai yarda da shi ba, yanke ma wanda bai yi laifi laifi ba, a kai shi su yanke mai hukuncin kisa. Yanzu in ka te wani yana ba, in ka haɗu da ɗan ƙauyukan gada local government, Zai faɗa ma wallahi hillani ba su shiga garuruwa. Da Fulatani ya haito hukunci ne marigayi. Sai dai uwa ta tahi wani ko kuma ɗaya samu wani uba lahira in sun kaɗu da shi, amma ba wannan ba. Mutanen gada su ba ku labari, wallahi haka ake ma Fulani gada, haka ake musu Goronyo, haka ake musu Tangaza. To wannan matsala ta wadda mu muna ta ƙara kiran ƴan uwanmu shugabanni. Matsalar nan ku to ku tabbatar da an zauna an walwale ta tun da wuri. Wannan shine mafi alkhairi. Akwai wani bidiyo da na kallata a na tura mutane shi. Wani Bahaushe ma informer an hakama yana satan mutane. Ina ya samun bindigogi? Ya ce wala jirgi ya kawo musu shi da ranar katun da rana abin ga, ya ce jirgin nan mai irin mai fanka, ka san ba ƙauye. Ya ce irin jirgin nan mai fanka ya kawo musu shi da ranar ƙarya ya kawo musu bindigogi ya aji. Wannan ya nuna ashe akwai wasu waɗanda annan suna sponsoring ɗin wannan ta'addancin. To kaga da iri na da irin ka ba mu iya magance shi, amma wallahi manya-manyan 'yan siyasa, gwamnoni masu ci, da waɗanda sun ka sauka, da waɗanda sun ka gada, da manyan sanatoci, da manya-manyan House of Representative, wallahi waɗannan suna iya zaunawa da tsakin jami'an tsaro masu ilimi su walwala waɗannan matsala cikin ruwan sanyi. Amma me suke tsoro? Kar mutum ya tafi tattaunawa da wani ɓarawo, sai mu talakawa mai a ganin shi tare ɓarayi suna tattauna a ce wallahi su wani ka ba su kuɗi. Shi yasa kuma ga 'yan arewa sun ki shigowa su don duk wanda ya shigo arewa da sunan wata ba da shawara, sai 'yan arewa talakawa sun yi mai shafa mai labo. Yanzu da kun ji an ce a tsohon gwamna wani ko gwamna mai ci yanzu an gayyato wasu ɓarayi gagga da tsohohi da na tuba da waɗanda annan suna yana son ya gana da su, sai a ce wallahi gwamnati ka sponsor ɗin ɓarayi. Shi yasa kuka jin gwamnonin muna cewa su ba su sulhu don gudun kakkulɓa musu ɓanna. Shi ɗai ne. Amma dai kowa ya san ta ɓata muna wallahi yanzu, kuma ta akwai buƙatar yanzu a to a walwale wannan matsala. Lokaci yayi da ya kamata a walwale wannan matsala ɗin. Allah shi muna kariya. To wannan Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin da al-Imam Muslim. Wa fi riwayati Hammad, wa fi hadithi Hammad, annabi ya ce yuqsimu 50 minkum ala rajulin minhum. Ko manzo Allah ya ce mutum cikin ku su yi rantsuwa 50. Kun gane ko? Rantsuwa 50 akan a ba su mutum ɗaya na da cikin wa Yahudu. Fa yudfa, sai a ba su shi su tahi da shi birin matihi da ya giyarsa. Kun gane ko? Ɗayan ku yayi rantsuwa 50, za mu ba ku rantsuwa 50. Kun gane ko? In mun ka ba ku rantsuwa 50, kun ka rantse sau 50, ko kuma mutum 50 cikin magada na da cikin ku sai rantsuwa 50. In kun ka rantse, sai mu ɗauki mutum guda na da Yahudun da kuka tuhuma, sai mu ba ku a matsayin fansa ga ɗan uwanku. Kun gane ko? Don hakan ga shi na muka ce duk wanda kuka tuhuma, kuna tuhuma Fulani ne muku sata ko? To in kuna tuhuma Bahillace ɗan ya muku sata, ku kawo shaida, ku yi rantsuwa guda 50 gaban alƙali. Alƙali ya tabbatar, sai ce to kai wani kai aka tuma da ɗanku ya kashe musu ɗa, kawo ɗanka guda, sai a yi mi kenan. Sai a biya ƴan uwan in mutum guda an haka shi. In ko babu, duk adadin yawan ku adadin mutanen da ƴan uwanka da aka zargi kun kashe. Shikenan. In ba haka nan ba, babu dalili ko ƙwara guda da za ku cimma wani bawan Allah ya mutu ku kashe shi. Akwai wata matar da ga an hira da ita cikin garin Gusau a Zamfara, ta ce wallahi duk shanunta an kore gaba ɗaya. An kashe mijinta, duk ɗiyanta gaba ɗaya an kashe kowa, an ban mata yaro ƙwara guda ɗan shekara 10 da jikoki. Barayi sun ka anshe musu shanu, ƴan uwansu Fulani da suka zargi. Sannan Hausawa da kai musu hari rugga, sun ka kashe mijinta, sun ka kashe ƴaƴanta, ƴaƴanta ina ganin su bakwai, sun ka ban mata ɗa ƙwara guda ɗan shekara 10 da jikoki, ga ta da su bata da wurin kwana. Ku faɗa mini yaran ga in sun ka girma an kai musu bayani yadda an kawo ƴan uwansu, ya za a yi a zanna lafiya? Eh? Ya za a yi a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Haka ta faru cikin Tangaza Local Government, wata mata sai da tatto yan Vision FM na hira da ita. Ta ce tuhumar aka yi su Fulani, an ka iskan mata ruga, an haka kashe mata ɗanta, an ka da ƴan uwanta, an ka batta da jikoki. Tangaza wagga Tangaza ta zo ta ce ta haɗa mu ciyaman na local government mai suna ɗan Kalanjeri, ita faɗi da bakinta. Shi ko an kai shi ya ce ya haɗa mu ciyaman na party. To irin waɗannan ta'addancin shi na in yaran da tashi, su ma tun da ya ga an kashe mai uba, bahilla ce jama'a, bai da ilimin Allah, bai da ilimin boko. Nan dai ba mu bari mun kashe ƙauyuka mu karantar da su addini ba. Gwamnati bata gina musu makarantar boko ba, ba su da ilimin Allah, ba su da ilimin boko.
Mi ya gada ga uba nai? Shan nonon tunkiya ko saniya. Ko yunwa yaka ji shi ba tuwo yaka ci ba, duk tsugunnawa yaka gindin sanuwa yayi mi ya sha nono. Kakkamance in mutum na shan nono, in na mutum haka sha, Allah zai gina kwakwalwarka da irin mi da ta mutane. In ta dabbobi haka sha, lokacin da haka shan za a gina kwakwalwarka, tun da shi yanzu ba ta mutane yaka sha, ta dabbobi yaka sha. Tunani ne kai ba ce ya kai lalacewa ta kai lalacewa, in babu ruwa na gina hitsari tarbaki yake sha biyu ne koshi. Irin wannan mutumin za ka kashe, za ka anshe mashanu, ka kashe mai uba nai, ka kashe mai wane, ya bari ku zanna lafiya? Ba zai bari ku zauna lafiya ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu zanka sa basira ga abubuwa. Mu matasa mu basa hannu mu cikin ta'addanci, mu basa hannu mu. Don ga duk waɗanda an haka mu muna goyon baya dubu bisa dubu, duk wanda aka kama ya laifi wala aka kashe shi. Amma inda illa take, wanda bai aikata laifi ba fa, wallahi mu kuma za mu sa hannu. Don ga manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam, duk duniya manzon Allah ya kowa adalci, duk duniya manzon Allah ya kowa adalci. Ga Abdurrahman bin Sahal yanzu yana in ya Rasulullahi, dan uwana ne, uban mu guda da shi, Yahuda na kashe shi. Manzon Allah ce ina shaida, zaka rantse so 50? Yace ba da nan. Manzon Allah ce wa haka tuma? Yace Yahuda. Yace to ko ka rantse so 50, ko mu ba Yahudawa dama su rantsa so 50 su tahe su, amma mu kan ba za mu yi hukunci akan abin da ba mu da ilimi ba. Manzon Allah ya hukunci. To ya ku mutanen Najeriya, don mi kuka son sai mun yadda duk wanda abba hilla ce ba fulatani dan ta'adda ne? Da wani dalili? Da wani dalili? A'a, kai duk wanda dan ta'adda suna ne ta'addanci yake. In Bahaushe ne, in ba fulatani ne, in Inyamuri ne, in ba Yarbe ne, in Igala ne, in Tibi ne, in Badakare ne, duk yaren da akwai ɗan ta'adda sunansa ɗan ta'adda. In an kama shi, gwamnati mai hukuncin ɗan ta'adda, shi kenan an huta. Amma declaring ɗin wata ƙabila a matsayin ɗan ta'adda, wannan kuma kuskure ce. Ina ta mun fahimta. Shi yasa an haka malamai suna magana sai ga wani ya to ya rubutu ya musu mugun zagi. Haba ɗan uwa, ka binciki dokar Allah gabanin ka ba da fatawa. Yanzu ni in ni ba da fatawa in ce duk wanda a Inyamur misali ɗan ta'adda na, tsakanin ku da Allah in zo gaban Allah ina ya kare kaina. Amma kar ku manta haka ga Inyamurai nan na sata muna ƴaƴa jarirai, kuma mu witness ne, muna da shaida don jihar Sokoto ba trip guda an haka ma na Inyamurai sun saci jarirai ba. Amma sai mu ce sai mu duk Inyamurai da akwai jihar Sokoto ɓarawo ne? Bai yiwa, saboda mi? Waɗanda muka kama su ne barayi, waɗanda muka kama ba barayi ba ne. To haka ya kamata duk duniya ta kasance. Allah kai muna kariya. Annabi ya ce ƙala, annabi ya ce to fatubri akum yahudun bi aymanin 50 minhum. Annabi ya ce Yahudawa za su barantar da kansu daga gare ku daga rantsuwar mutum 50 da cikin su. Qalu, suka ce ya Rasulullahi, qaumun kuffaru, manzon Allah mutane ne haka farai. Manzon Allah ce to ya za a yi tunda ba ku da shaida? Wannan hadisi yana cikin Muslim, babu cikin Bukhari, 1669. Sahal bin Ubaidin ya ce fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kyamaci an yi tsala damu ko jinin bawan Allah nan ya ce ga banza. Fawa dahu, sai manzon Allah sallama ya bayar suwa bi mi'atin min al-ibil sadaqa, ya ba da raƙumi 100 na cikin dukiyar zakka. Don haka ga kenan ashe in an karauna da mutane, wa adda haƙƙin ya kawo agaji? Eh, gwamnati za ku cewa gwamna. Wa adda haƙƙin ya kawo agaji? To albishirin da Sakkwato da Zamfara babu IDP ƙwara guda na gaskiya. Yanzu ba akwai 'yan gudun hijira ba, an kakkashe musu 'yan uwa, an koro su da ƙauyuka a jihar Sokoto ba, tsakanin Sabon Birni, Isa, Gwaranyo, Tangaza ɗin da nika faɗa, Gada, Raba, duk suna cikin garin Sokoto ko? Babu santa ƙwara guda da gwamnatin jihar Sokoto ta ware wata ke ba su agaji. Babu ni, wallahi tallahi babu santa ƙwara guda rak da gwamnatin jihar Sokoto ka ba su agaji, babu. Kuma wallahi ɗan gudun hijirar da a cikin garin Sokoto a yanzu ya yi mutum 20,000. Na yi magana da masu bibiyar abin, na yi magana da masu bibiyar abin, na yi magana in ƙara maimaita da masu bibiyar abin, sun ka ce ƙungiya guda ke ba da tallafi, kuma ko ita tana da alaƙa da Shi'a. Wace ƙungiya ce? Attahir Foundation. Ɗan Margayi da Attahiru shine jagoranta.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, da abubuwan da hukumomin mu kayi waɗanda ba su da amfani da kula da irin waɗannan mutanen, wanda ya fi. Da yawan su suna nan suna ta zama ɓarayi. Tunda yanzu in ka shiga kasuwa, shiga sabon kasuwar Sokoto, yaro ɗan shekara 3 zai riƙe ma ƙawa yaro ɗan baba, don Allah ka taimaka min in ci abinci, don Allah ka shiga ka gani. Zo ka gana ko ina, zo kasuwar daji, suna can gaban zaga fili fallau. Eh, ka shiga gidajen mai, ka shiga ina, ga sunan birgit. Ƴan uwa musulmi tsit, kowa bai cewa ko ƙala. Wai me yasa mu musulmai yau mun waye gari illa matsala ɗaya? In kun ga an kai taimako, na faɗa muku cikin ƙungiyoyin musulmi, alhamdulillah, ita ga Tahir Foundation sun yi ƙoƙari, kuma sun yi ƙoƙari ne, amma tsakani da Allah ana tuma suwa na to, amma ina ruwansu da shi a su taimako suka bida. Ƙungiyoyin Ahlus sunna sun kai? Ba su kai ba. Abin nan ba su kai ba. Manya-manyan sarakuna sun kai? Ba su kai ba. Ga ƴan uwanmu cikin ƙasƙanci, cikin wulaƙanci, wasu yaran da ke yawo a cikin garuruwan kun ba ku ba da agaji ba, ba ku ce a yi sulhu ba, ba ku tura jami'an tsaro ba, to ya aka son a yi rayuwa? Dole dai wallahi sai abu guda ya faru, ko yaƙi ko sulhu, ko yaƙi ko sulhu. In ko an ka ce ba za a yi yaƙin ba, ba za a yaƙi ƴan ta'adda daga ta'addancin da suke ba, to wallahi dole ko a dawo a yi sulhu. Kuma kai gwamna in ka ce mana baka sulhu, to da wani makami za ka aiki? Da wani makami? In ka te Zamfara, ka yi hira da mutanen Zamfara, sai su ce ma barayi su kashe su, askarawa su kashe su. In ka te Katsina, su ce barayi su kashe su, vigilantes su kashe su. To da wani za su ji? Da wani za su ji? To kaga manzon Allah shugaban adalai sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mu annabi Muhammad aminci, Allah ya ƙara mu annabi Muhammad ɗaukaka, Allah ya ƙara mu annabi Muhammad salati. Kadiba da aka kawo mai wannan jinin, Yahudawa na abokan waɗanai na, ya ce ko alama kuna da shaida? Yace to ku yi rantsuwa 50, ku baranta da kanku, sai a baku jinin ɗan uwanku. Manzon Allah ba mu iya, wato za mu ba su dama su ko su rantse su 50. Kun gane ko? Wannan kuma shine adalci, kuma shi daidai. Don hakan yana da matuƙar muhimmanci musulmai kusan da wannan. Kun gane ko? Ba mu karanta wannan hadisin guda? Bari mu karanta wannan hadisan ƙananan ga sai mu rihe ga dogo, zai yi sauƙi. A Anas ibn Malik al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda yake, anna jariyatan wujida ra'asuha mardudan baina hajraini. Eh, marduhan ya sako ganaku na nawa ya samin mardudan ko mardukan duk guda ne. Wata baiwa ce, ko da an ka zo wani tana barkun ka san dai ana yi yanzu ko? Eh, ya sa bindiga ya halbe ta, an shi mata waya. Ba kana akai ba? In dan kabu kabu na ya soka mai yuka, an shi mai mashin. Marduhan faƙila, ko da an ka zo ga kanta jina jina, amma bata mutu ba. Kar ku manta mun kace daga cikin sharaɗin kasama a samu wanda an haka ce yana bi yana motsi. Sai an kace man fa'ala hadha biki, wai miki wannan ta'addancin fulanun, an kace wani, ta girgiza kai tace a in kuka samu wata ruwaya fulanun, tace a a, fulanun tace a a, fulanun tace a a, tana ta girgiza kai, ka kenan mata idan mutuwa ba can hatta zikira yahudiyun, sai an ka ambaci wani shegen ba Yahudi. Fa auma afiyar asa tace shine, an ka ce dama dan ta'adda na. Kun gane ko? Kamar ta ce Balewi, an ka ce an kai ta lisohowa, an ka ce Baleri, an ka ce Turji, ta ce a'a, Dogon Yaɗe, ta ce a'a, Sububu, ta ce a'a. Don aka lisa ta ce a'a, sai an ka ce Baleri, shi na Nijar na dahi ko? Ko ba shi na Nijar na kama ba jiya? Baleri sai ta ce eh. Ba a kaza Yahudiyu. Manzo Allah ce a kawo mana Baleri. Sojojin Nijar sun kama shi, ɗan tsakama ta zama mahaukaci.
Allah shi gafarta musu sojojin Nijar. Allah ya ƙara musu lahiya da ƙwarin gwiwa. Ya sa shugaban ƙasar su shi ku zuciya ce ta kare ya ɗan tsaya ya kallaci abin da daidai. Amma dai mun yi musu farin ciki abin da sun kai, Allah shi musu albarka. Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Mu ma namu Allah ya ba mu iko su zama mutanen kirki, su zama mutanen ƙwarai, su zama mutanen kirki, su yi aikin da ya dace da su. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Fa atarafa, an haka moshi ko sai ce yayi, kamar irin yaron ga da ya ƙone mutane 10 wani abu garin Kano. Kai ka kashe su shina, wai har tsayawa aka a asahu bai na hajarai ne. Da me ya kashe ta? An kace duwatsu ya kwankwasa mata, manzo Allah ce a samu duwatsu guda biyu. An ka azaka ne gudana, an ka azaka ne gudana, an kwankwasa shi, an haka kashe maciyaci. Haka manzon Allah ya, shi manzon Allah adalci ya kai. Manzon Allah adalci ya kai. Shi yasa in ka ji manzon Allah ya yi abu kawai ka bi manzon Allah ka huta. Kaga manzon Allah bai tsaya kallon mace ta ba, wanga namiji na, a dama ana kashe namiji in ya kashe mace. Wannan hadisi yana Bukhari 6876, Muslim 1672. Wali Muslimin wannan sa'i babu cikin Bukhari wannan da za mu karantawa, shi ma ku sa mai alama. An Anasin anna yahudiyan qatala jariyatan ala awdahi. Wani ba yahude ya kashe wata yarinya akan kayan kwalliya. Fa qadahu biha, manzon Allah sallallahu alaihi ya yi kunji. Wannan aya babu ta cikin Bukhari. Wannan hadisin afwan. Wannan riwaya wa Muslim, ita ma wannan riwaya babu ta a cikin Muslim. Walakin rahawa han Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito ta cikin al-Qasama nashi. Don ga ba ta cikin muttafaqun alaihi gaba ɗaya, ba ta cikin Bukhari shi kadai, ba ta cikin Bukhari da Muslim, kun ba ta cikin Muslim. Kun gane ku? Sai ka ce yanzu wannan riwaya ke na rawahuwa an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ruwaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga waɗannan hadisan dai suna karantar da mu asalin kasama. Kenan mi kasama shine wanda ake tuma da ya kashe mutum, ko kake tuma wani ya kashe ma dan uwa, miye hujja, miye abin ga akan ka, zaka yi rantsuwa 50. In baka iya rantsuwa 50, za a bashi dama shi ko yemi ya rantsuwa 50. Malamai suka ce wanga hadisi da muka karanta na Sahal bin Abi Haithama shine asalu mas'alatul qasama. Kun gane ko? Matsalar rantsuwa 50. Sannan wannan hadisi yana karantar da muwa ashe a bambancin kasama da sauran rantsuwoyi. Kaga wanda zai rantsuwa, wanda zai yi abin da mai suna ne rantsuwa akan matarsa ta li'ani, suna da bambanci da wannan. Da duk wani hukunci da ake ma rantsuwa, ina ganin bancin kisan kai ba inda aka tuma a ce sai mutum ya rantse sau 50. Babu. Ya yi sauƙi gare ka ka zo gaba Allah an kashe ka, bisa ka zo gaba Allah kai ka yi kisa, ba bisa kan shari'a ba. Kun gane ku? Shi yasa musulunci yana ba da kariya. Duk abin da ke jawo kisan kai don Allah mu bashi. Allah ya tsare mu da jinin mu. Shi yasa ma ga lallai a jihar Kano, haka ɗaya gwamnan Kano ya ɗauko bala'in sarauta ya jawo. Ana magana wani ya kashe mutane masallaci gaba ɗaya, wai shi gwamnan matsalar sarauta ta sha mai kai. Bare an so sarauta ya ba wanda ya kasu. Ga ƴan uwa na kuka an kashe musu ƴan uwansu, baka an so musu haƙƙinsu ba. Abinda zaka tashi gaban Allah sai ka kare. A kai bari ka kare matsalar sarauta ita attaka. To bari ka zo gaban Allah ka faɗa ma Allah kai wani sarki ya son ka mai suwa. Da matsalar sarauta da matsalar jini ga sunan sun yi ma yawa a garinka. Jine ne ma sun yi ma yawa waɗanda an haka ce. Shari'ar jine ne ba bisa kan shari'a ba. Ina ganin wani gwamna shi karɓa tu. Ila ina ganin gwamnan jihar Zamfara ɗaya zai yi ne karɓa tambayoyi. Kwarai faɗa ma kowa gwamnan jihar Zamfara sai ya karɓa tambayoyi. Da wanda as sama da waɗanda sauka, da gwamnan jihar Sokoto, da gwamnan jihar Katsina. Wallahi kwai yi muku tsaye duniya sai kun karɓa tambayoyin kisan kan da an kai ta yi garin garuruwan nan. Ko dai ku nemo federal government ta shiga a yaƙi, ko kuma in ba ku iyawa ku nemo ta. Kowa ya san dabbobin waɗanda da muka ce ma 'yan ta'adda, babu dabar da ba a sani ba. 'Yan jarida mun ga suna zuwa suna hira da su, an san kowace daba. Kuma kun san albishirin ku da gwamnati ka iya kira na in taho, ni da ban da laihin komi. Ga nau tunani, wallahi haka ta iya kiran Turji yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau shi ba Lahadi ba. Wallahi gwamnan Sokoto ko gwamnan Zamfara ya buƙaci ganin Turji, wallahi tallahi na rantsi da Allah sai ya ganin shi gobe Monday. Wallahi, wallahi gwamnan Katsina in ya so ganin duk wani ɗan ta'adda da aka tsina, wallahi suna ganin su. To da wani dalili na kuka bari ana ta kasa muku mutane, jibi kuma a ce da shi da a siyasa da jini. Amma ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku dawo ku daidaita. In kuna yaƙi ku yaƙi, in ba ku iyawa ku bi shawarar fahimtar mu, ba fahimtar mu, mun san ba ku iyawa. Na rinci da Allah, bindiga mai toka kun sani, ku dibi bindigogin da aka kama ga Baleri. Na rinci da Allah, duk wani mai tura toka ko bindiga fulogo ya san in an ka jera mutum miliyan 10 Baleri na kashe su. Mutum miliyan 10 Baleri na kashe su. To amma yana iya tuwa ya zauna da baki, ku zauna da shi. Kai wani a zauna lafiya mana, mi a hikima na tashin hankali. To ni amanatu ne ka son a bani, shikenan dai ko. To ni gwamna na jiha kaza na baka dama ka dawo cikin gari na ka zauna, komai bai sake faruwa gari ka, amma don Allah ka baro daji, ka bari a zauna lafiya. Kai ma wani, kai ma wani, da an yi haka ne shikenan. Shikenan. Muna roƙon Allah ya kawo mu jihar Sokoto zaman lafiya da Najeriya baki ɗaya. Duk inda kurakurai suke Allah ya gwada mu shugabannin mu su gyara. Allah kai musu jagora, Allah ka taimake su, Allah kai musu albarka, ayyukan su na alkhairi Allah ya karɓa, kurakuran su Allah tabaraka ta'ala ya nuna musu ya ba su ikon gyara.